محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
باب ما جاء في أخذ الصدقات والتشديد فيها.
Na'am.
Babin da ya zo cikin karɓar zakka da kuma tsanantawa wanda ya ƙi ba da zakka. A karɓa tilas da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo sai ya fito da haƙƙin Allah an ba talakawa. Tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. A karɓa daga mawadata a bawa talakawa. Haddathani Yahya an Malikin annahu balagahu. Za mu tashi darasi na 70 yau muna 14 ga watan 7, watan Rajab, hijira 1446, 14 ga watan 1, 2025.
Ya ba da lada.
Babi na 18 a cikin kitabu zakati.
Na'am.
Haddathani Yahya an Malikin annahu balagahu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1400. Nan ya ce balagahu. Kaga nan akwai mawquf ne kuma mu'dal. To amma wasalahu al-Imam al-Bukhari anna Abubakar as-Siddiq, Abubakar as-Siddiq qala law mana'uni iqalan, da za su hana ni iqalan, dan da baibayin da ake daure akuya, ake daura akuya da shi ko raƙumi da shi, la jahatuhum alai, sai na yake su akai. Mubalaga ce. Akwai kira anaqan, ko su hana ni dan ƙarami, ko iqalan, ko da a ce da baibayin da za a daure abin da shi, saboda kaiwa matuƙa wajen cewa ba za a bar haƙƙin Allah ya tafi sarwa ba. Allah ya ce aqimu salata atu zakata. Mun karanta ayoyi 23 da suka jero tsakanin sallah da zakka, zakka sallah sallah zakka zakka sallah sallah zakka. Mun karanta ayoyin a farkon darasin nan guda 24 a cikin Alƙur'ani. To Sayyidina Abubakar ya ce da za su hana ni zakka, ko da a ce abin da suka hana zakkar a ce su bayar da dabbobin ne ba abin ɗaure su, to sai mun ce ina abin ɗaurewar, domin shi ma ciko ne na maka baka ita ba abin ɗauri ba sai ta subuce ta gudu ba. To sai sun haɗo da abin ɗauri. Wannan matuƙa ne, shi yasa Imam Malik ya ce babu fi akhdhi sadaqati wat tashdidi fiha. Lokacin da Sayyidina Abubakar wasu ka ce ba za su ba da zakka ba, ya ce zai yaƙe su. Sayyidina Umar ya ce ya za ka yaƙe su bayan sun ce la ilaha illallah kuma suna sallah? Ya ce ai wanda ya raba tsakanin sallah da zakka ya kamata ya yaƙe shi, domin zakka haƙƙi ne na Allah da ya ɗora wa dukiyarka ka fito a bawa bayinsa. Sallah kuma alaƙa ce tsakaninka da Allah. So mutum ya raba tsakaninsu ya kamata a yaƙo shi a karɓo a bawa. Kuma Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Da haka wannan athar na Sayyidina Abubakar kusan sahabbai sun yi masa muwafaka akai, ya zama kamar ijma'i ne na cewa cikin rukunan nan na musulunci guda biyar, da tauhidi da sallah da zakka, mutumin da ya su za a yaƙe shi da ƙarfi sai an yi. Amma shi azumi ba ma a gane ma kana yi ba. In ka ce kana yi ba shi kenan ba, sai a ƙyale ka kai da Allah. Tunda mutum zai iya cin abincinsa a ɗaki ya fito ya ce yana azumi ko ba za a gane ba. Shi kuma haji ba za a kama ka da ƙarfin tuwo a kai ka ba. Dama Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wanda ya kafirce yana da hali ya je maka so ɗaya a rayuwarsa ya ki zuwa. To Allah wadatacce ne ga barin talikai. Wa haddathani an Malikin an Zaid bin Aslama annahu qala shariba Umar bin Khattab labanan fa a'jabahu. Wata rana Sayyidina Umar ya kurbi madara kindirmo, sai kindirmo ɗin nan ya ƙayatar da shi, ya ji daɗin sa.
Fasa'ala allazi saqahu min aina hadha al-laban, sai ya ce ma wanda ya shayar da shi, kai, ina ka samu wannan kindirmo da daɗin gaske yake, mai garɗi ne. Fa akhbarahu annahu warada ala ma'in qad sammahu fa iza na'amun min na'amis sadaqa wa hum yasquna. Yace abin da ya faru, na shiga guri kaza, ya faɗi wata unguwa ko wani makiyaya, sai na tarar da raƙuman gwamnati waɗanda aka zo ana kiwata su, raƙuman na talakawa ne ana kiwo. To shine na ga ɗaya hantsarta ta cika fal da madara, to shine fahalabu min albaniha, shine na matso wannan nonon, waja'altuhu fi siqa'i, shine na zuba shi a cikin salkata, fa huwa haza, to shine nonon da ka sha. Fa adkhala Umar bin al-Khattab yadahu fastaqahu, Sayyidina Umar sai ya sa hannunsa a baki yayi amansa.
Radiyallahu anhu.
Kaji fa ta amma sai dai amai, Allah ya tsare.
Manya. Amin.
Abubuwan da mutum ya ce yanzu dai ba ya fiye masa aka yi ba, ai aman yana da yawa. Wannan tsantseni ne, tsantseni ne, ba wai haramun ba ne don an ba wa wani. Shi ɗin da aka ba talaka ne, kai kuma da ya baka lahu sadaka wa laka hadiyya. Shi dama ya cancance ci sadaka tun da shi talaka ne, ya ga raƙuman sadaka yana buƙata ko ya tatsa ya sha, kuma har ya yi guziri da shi. Shi Umar yana ga kai ya buɗe wannan ƙofar ne wani ya dinga kafa hujja da shi cewa ai Umar ma ya ci abin sadaka, ya ci abin kayan gwamnati, sai a buɗe ƙofa mutane su tafa caka. Shi yasa Umar ya ga duk da wancan mutumin, shi wanda ya je ya tatso nonon, ai ba ya tatso don Sayyidina Umar ba ne, ya tatso don kansa ne. Shi kuma ya cancanta ya sha, shi yasa shi bai aman ba, shi ya cancanta ya sha. To amma Sayyidina Umar ya ga akwai shubha, kuma innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. A matsayinsa na shugaba da albashinsa da kuɗinsa da komai, bai kamata kuma ya zo ya ɓage da cin kayan da yake na talakawa ba. Shi yasa Sayyidina Umar ya nuna tsantseni. Wannan shi ake kira wara'u, wara'u da zuhudu. Zuhudu tarku ma la yanfa'u fil akhirati wa tarku ma yadurru fid dunya. Abinda zai cutar da kai a duniya ka bar shi zuhudi ne. Abinda zai cutar da kai a lahira ka bar shi zuhudi ne. Abinda zai cutar da kai duniya da lahira ka bar shi zuhudi ne. Sannan ka karanta bukatunka, kada ka faɗaɗa su su zo su yawa, domin bukatu suka yawa shi ne yake kawo zari, yake kawo handuma, yake kawo wa babake, yake kawo wahura. To sai kuma wara'u, tsantseni, sai kuma tarku shubahat, abin da hankalinka bai kwanta ba kakai. Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi sadrika, eh? Abinda ke maka kaikayi a zuciya, wa karita an yatsali alaihi nas wa in aftaka nas wa aftauka. Komai fatawar da aka baka, istafti qalbaka, istafsi nafsaka, ka ji zuciyarka bata kwanta da abin ba, hankalinka bai nutsu ba, da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka, abin da kake kokwanto bai kwanta maka are baka bashi. To irin wannan wara'in na tsantseni, sai na Abubakar ma taɓa yin irin wannan. Shi kuma wani mutum ne sun saba suna hulɗa da Sayyidina Abubakar. Sai ran nan suka haɗu a kasuwa, sai ba Sayyidina Abubakar wata gurasa mai daɗi an sa mata mai. Sai Abubakar ya gutsira ya gutsira, ce kai, ina ka samu wannan? Ya ce wato ai abin da ya faru, akwai a zamanin jahiliya wani mutum na ce masa na iya bokanci, ya bani na masa duba, na masa duba aka dace, abin ya dace da abin da yake so. Ka san duban da yake duk bugun iska ne, sai ya dace da buƙatar mutumin ta biya. To tun nan ba mu sake haɗuwa da shi ba. Muna haɗuwa da ya ce, ah, tsohon bokana ne wannan ai. Sai ya kawo kyauta ya bani. To shine na siyo wannan gurasar da ka ji ta da daɗi. Sai da Abubakar ya sa hannunsa a baki ya amai. Kaga na farko wannan gurasa ba fa akan bokancin aka ba, an riga an yi bokancin ya wuce. Sabo ne ya sa tunda ta hanyar bokanci suka haɗu. Yanzu ba bokancin ya yi masa ba, shi ya bashi ne saboda ya ji daɗin wancan abin da aka yi a zamanin jahiliya an tuba. Amma shi har yanzu yana jin ya taimake shi a zamanin jahiliyan da suka haɗu a musulunci, sai tuno ya masa kyauta. To kyautar ce, shi wancan fa shine mai kyautar, ba sai yana baka aka kyautar ba.
Amma saboda tsantsenin sahabbai da gudun haramun, shin ya ci wannan gurasar ya ci halal, domin shi ba shi ne ya bokancin ba, kuma shi ma ɗin ba akan bokancin aka bashi ba, sabo da aka yi da shi ne a zamanin jahiliya aka yi abin. Amma sai na Abubakar saboda tsantseni ya ga cewa kai, wannan gurasa ta fito waje. An ce malaman dafa mutum yana noma, yana da gona, idan ya zo irin tsakanin gona da gona ɗin nan, to ya kuwa ce, sai yarinyarsa ta yanko ta tsakiyar gona, wanda za ta iya zama waccan tasa ce, za ta iya zama ta maƙocinsa ce, irin kunyan nan da take raba gona da gona, to a nan yakuwar ta fito. Ita kuma yarinyar da ta tashi za ta yanko yakuwar da za a miya, sai ta haɗo da ta wannan tsakiyar. To shi ne da ta zo an yi miya a gidan, sai take gawa irin malaman da ne, ba irin na yanzu ba ne, wannan komai komai ce muke, sai da Allah ya mana gafara. So da haka sai ta tage ba shi labari, ka ga fa a tsakanin gona da gonan makocinka fa na ga wata yakuwa ta fito a kan gona, ban san ko taka ce ko ba taka ba, akwai shakka a kai, to na yanko ta da ita aka haɗa aka yi. Sai ce a dakatar da shan miya ranar, ce a kifar da miyar, saboda wannan abin da ya shiga ciki ba a da tabbas nasa ne ko ba nasa ba ne, kada iyalansa su ci wannan, su ci haramun. Ku duba yadda ake gudun haramun da, amma yanzu yaki haram yaki halal. Ita kanta haram ɗin ma gudu take ana binta. Gudun duniya yanzu gudun duniya ce take gudun mu ma. Ina haram ɗin ma? Haram ɗin ma fa sun ce shi ya ce shi ina bai gama haramun ɗin ba. Ina haramun ɗin ma shi neman ta yake ruwa jallo. Ita kanta haramun ɗin an yi taron gayya an toshe ta. Cin haramun ɗin ma sai kana da ƙarfin da aka iya cin haramun ɗin. Ka ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙiyama ta kusa tashi. La yadri insanu ma za ya akul amin halalin aw haram. Za a wayi gari kawai ci muke yi, halal ka ci, haram ka ci, duk baka damu ba. Komai aka ba mutum karɓa ake. In ka shiga yadda kaga muke harkar gwamnati da harkar kasuwanci da harkar wai abin akwaca mala ta yawa. Mutum ya yanke yadi, in mutum aikin bakanike yake, tsofaffin su za a wanke a mayar, in tela ake a yanki yadi, in gyara ake a cire maka sabo a sa ma tsoho. Yadda datan nan sai an gutsire ma, gidan mai a tauye litar, shinkafa a dafa buhun. Haka fa ake, da haka ake tara kuɗin biya. Ha'inci, zalunci, kuɗin ruwa, riba, algus, damfara, cuta, rashawa. Kai, Allah ka yafe mana. La akwai abubuwa fa. Kaga da yake sahabbai su suna zamani mai tsarki, kuma suna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ji wa'azi sosai ya ratsa su. Kisa da sun ga abin da hankalinsu bai kwanta ba sai su fitar da shi daga cikinsu. Kada mutum ya kwana cikinsa da kayan wani a ciki. Wa kullu jasadin nabata min as-suhuti fannar aulabi. Duk jikin da aka gina shi da haramun to wuta ce tafi cancanta da shi. A sai da sabo a matsayin tsoho, a sai da tsoho a matsayin sabo. Haka muke ci, haka muke sha, haka muke sutura, haka muke magani, haka muke gina gidaje, haka muke aure, haka muke ci da iyalan, haka ake sadaki, haka ake suna. Duk an cakuɗa haram da halal. Qala Maliku: al'amru indana anna kulla man mana'a faridatan min fara'idillahi azza wa jalla. Duk wanda ya hana farilla daga cikin farillan da Allah ya wajabta, falam yastadi'il muslimuna akhazaha, kuma musulmi ba za su iya cincirundo su je su kwato haƙƙin Allah ba. Kana haqqan alaihim jihaduhu. Ma Malik ya ɗau makami a tare ƙofar gidansa, ce fito da haƙƙin Allah, zo ka kasa ka fito da ɗaya ka riƙe 40. Hatta ya akhuzu minhu, har sai sun karɓi zakka daga hannunsa. Wato fatuwar Imam Malik, in mutum ya hana zakka to a yi ƙararsa a kotu, alƙali ya turo a zo a tare gidansa sai ya fitar da zakka.
Ba ku za ku je karɓa ba, aka ce a karɓa ai wani sai ya karɓi fiye da kima, kuma abin sai ya zama faɗa. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عاملا لعمر بن عبد العزيز، akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin Umar dan Abdul Aziz, kataba ilaihi yadhkuru anna rajulan mana'a zakata malihi, sai ya rubuta masa cewa kowa ya fidda zakka, amma wani mutum an yi an yi da shi da ya fidda zakka yaƙi. To ya za a yi masa? Fakataba ilaihi Umaru an da'ahu. Umar ya ce ƙyale shi, la ta'khudh minhu zakatan ma'al muslimin, kada ka karɓi zakkarsa tare da musulmi. Wato hikima Umar dan Abdul Aziz sai ce a ya hana zakka, ya ce to ai ana karɓar zakka daga musulmi ne, shi ƙyale shi. Shi ya ce a to an kafirta ni kenan, ya ce a ba kafirta haka aka yi ba, musulmi ne yake ba da zakka a ba dan uwansa zakka, a ba dan uwansa, amma kai tunda kaki ita zakka ana karɓa daga musulmi ne. Wato abin da mutumin ya fahimta, in ya mutu ma ba za su yi mai jana'iza ba a garin. Daga wannan fatawa ta Umar Abdul, sai kawai kawo zakkar, ba faɗa ba tashi hankali, sai gashi da zakkarsa ya kawo. Fa balaga zalika ar-rajula fashtadda alaihi, da labari ya ishe mutumin an ce a ƙyale shi tunda musulmi ke ba da zakka, shi a ƙyale shi tunda musulmi ke ba da zakka, fashtadda alaihi, sai abin ya matsanani. Wa adda ba'da zalika zakata malihi, sai ba da zakkar. Fakataba amilu Umar ilaihi yadhkuru lahu zalik, sai wannan gwamna na Umar dan Abdul Aziz ya rubuta masa mutumin nan fa ya fidda zakkar. Fakataba alaihi Umaru an khuzha minhu, sai Umar ya ce to karɓi. Dama ya an masa hikima ne, wataƙila da ba da an masa hikima ba zai bayar ba. Sai ce a ƙyale shi, zakka musulmi ke bayarwa, tunda ya hana ƙyale shi. To wannan asar duka ba hadisi a nan ba aya. An kawo mana fatawar Sayyidina Umar, an kawo mana ƙyanƙyamin da ƙyamar kayan jama'a da Umar ɗan Khattab yayi, sannan an kawo mana fatawar Sayyidina Umar, Umar, Imam Malik akan cewa wanda ya ƙi ba da zakka a fito da ita da haƙƙin Allah, kai shi ƙara kotu ta tilasta shi ya ba da zakka, yadda mutane suka hana haraji ko rabano gwamnati take tilasta su su biya, wanda ma na duniya ne balle na Allah. Sannan ko mun ji kisa da ta faru ga wani gwamna na Umar ɗan Abdul Aziz wanda ya rubuta wa Umar cewa wani ya ƙi ba da zakka, ya ce ƙyale shi, masu ba da zakka musulmi ne. Da labari ya ishe mutumin, shi ne abin ya matsanani, ya fito da zakka ya bayar. Shi kuma gwamnan bai karɓa ba, sai da ya sake rubuta sai da na Umar ɗan Abdul Aziz, sai da ya amince a karɓa sannan aka karɓa. Babi na 19, babu zakatu ma yukhrasu min thimarin nakhil wal a'nab, babin abin da ake kardado na 'ya'yan itacen dabino da kuma inibi. Akwai tsiro, akwai ɗan itace. Dama su biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin zakka. Tsiro shine irin su gero, dawa, masara, alkama, maiwa, wake da sauransu, waɗanda in an sun fito girbe su ake yi. In an girbe sai a kwashe 'ya'yan, sai a girbe bishiyoyin. Shi kuma ɗan itace shine wanda bishiyar na nan, 'ya'yan kawai za a tsinke. Duk wanda za a tsinke 'ya'yan a bar bishiyar, to wannan shi ake kira simar. Wanda kuma ake girbe shi, shi ake kira hubub. Su ne ƙwayoyi. Ƙwaye kaga Allah ne kaɗai san iyakarta. Ko a nan ƙasa wacce ce tafi yawa? Kala nawa ce tafi yawa a nan ƙasa? Na san dai wanda da muke da shi sosai akwai shinkafa. Ko da yake shinkafa ba ma tamu bace sosai, daga baya gaskiya shinkafa ta zo. Al'adan abincin Bahaushe bai da shinkafa. Dawa ita ce babban abincin Bahaushe. Masaran ma ba tuwo fa yake da ita ba. Al'adan Bahaushe masara ba tuwo yake da ita ba. Abin da yake yi da masara Bahaushe shine yakan gasa ta ne ko ya dafa. Yar gefen gona ake yin ta ta marmari. Amma babban abincinsa dawa, ƙaura. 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 E, dawa, gero, ai biski, ai tuwon dawa, ai dambu, ai fura. Gero da dawa su ne haƙiƙanin abincin Bahaushe.
Don su ne ake sarrafa su waɗannan abubuwan masu amfani. Kaga gero, abubuwan da ake da shi da yawa. Ana biski. Yanzu ka je nan daga Haɗeja ka tafi can, ka tafi can har ka je Maiduguri, har ka shiga wannan yankin gaba ɗaya, za ka ga abincin daren su biski ne da miyar kuka da kifi. Kifin nan na wajen Guru, za ga busasshen kifin nan da shi za a yi miyar kuka. Wata ran ma sai ya bushe an daka shi a haɗa da, za ga haka ake yin sa ƙwarya ƙwarya ake ajiyewa. So da haka gero da dawa, dawan ma ƙaura wannan yala yala, su ne manyan abincinsa. Daga baya shinkafa ta zo, amma shinkafa ma da bata dami mutane sosai ba. Shinkafa ta zo, masara kuma ɗan gefen gona ake yin ta ta marmari. Tunda muka ja masara lokacin PRP, wannan su ja mukulli, waɗannan su ja masara. Tunda nan wani malami ya taɓa yin wa'azi ya ce, "Ku daina jan masara na ƙasa." Saboda wata jam'iyya ce ta yi wa alamar ta masara. Shi ne saboda sai mutum ya je ya siyo masara ya ɗaure huɗu ko biyar, ɗan birni a hausu kyuta kantu ana jan masara a ƙasa. Sai gashi wato masara ita ma tana jan mu a ƙasa. To kaga su ne, to kaga gero, dawa, maiwa, wake. Wake. To alkama ita kaɗan ce gaskiya. Don abubuwan da ake da alkama sai irin na marmari. An fi yin alkubus, gurasa, funkaso, sai waɗancan su alkaki. Wani ake da daƙuwa ɗin nan. A shi daƙuwa da aya ake yi. Ka gani? Shi kuma shi ma wancan dubulan. Shi da me ake? Shi da fulawa ne ko? Shi ma alkama ne, dubulan. Da wancan ɗayan nan da ake yi, wanda ake lilliƙa masa a gyaɗa. Bakilawa. Bakilawa. Eh, gyaɗa ne shi kuma ana liƙa masa gyaɗa, bakilawa. San bakilawa ba? Shiga birni aka ramuka. Ana cewa gobe sallah za mu ci naman bakilawa. Shi ma ana lilliƙa masa gyaɗa ke lilliƙa masa da kantu a tsakiyarsa. To kaga waɗannan su ne abincin da ya shafi shahara. Daga baya abubuwa suka ta shigowa, suka ta shigowa kuma har aka sami abubuwa da yawa. Yasa kowane yanki yanzu kuma su ƙasashen Laraba su kuma ga ba shinkafa da yanzu ko bala'in shinkafa, sun fi kowa shinkafa da kaza. Amma in ka duba ko a adab ɗin Larabawa ba sa cin kaza. Naman raƙumi, naman awaki shine ya fi shahara. Ko a hadisi ai ba za ka ga an ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin kaza ba. Ko? An dai ce ko so ɗaya ne an samu cikin nau'in abincin, duk abincin da Annabi ya taɓa ci sai da aka rubuta shi kaf. Ina jin so ɗaya aka samu wata ruwaya cewa ya ci naman kaza. Amma su abin da suka fi ci naman raƙumi da na awaki da na tumaki. Su wannan bai shahara a yankin su sosai ba. Ba a mai da kaza wani abin da za a zo a ita kiwonta har ta zama duk kowa ita yake ci ba. Daga baya ina jin aka gano cewa kaza ko ta fi sauƙin sarrafawa ne. Amma ko mu nan za a ga zabi da tantabaru su suka fi yawa. Ko nan da an ka je an Agadasawa za ka ga tantabarun su aka fi gasawa. Ko wanda kawai gasa tantabaru suke. To wannan duk nau'i ne na abinci. Shine Imam Malik ya ce akwai abin da shi mahaɗi ne, yanzu kamar riɗi da zaitun, su mai ake da su. Zaitun ana sa ɗan kaɗan ɗanya amma ba da daɗi, sai an yi mai ɗin, mai shine yake da amfani sosai. Haka riɗi shi ma sai dai a yi abubuwa ‘yan kaɗan su kantu, amma manyan abubuwan da aka fi da riɗi shine mai. To su ne za mu ji waɗannan dangogin kayan abinci kala-kala waɗanda ake amfani da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka fi shahara guda huɗu ne: alkama da sha'ir, dabino da inibi. Shi yasa su Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta nassantawa saboda su suka fi yawa. Amma malamai sai suka ɗauke su a matsayin ƙiyasi.
Shi alkama da sha'ir, kun ga su hubub ne, ƙwaya ce, ƙwayoyi ne. Za ka ɗauke su a layin su gero, su shinkafa, su masara, su acca, su iburo, su wake, su waye da sauransu. Shi kuma inibi da dabino su kuma 'ya'yan itace ne. Su sai ake auna abin da ya sa inibi da dabino su suna karɓa ajiya, ana amfani da ɗanyensu, ana amfani da busasshensu, kuma ana iya ajiye su a gida a ta ci. Saɓanin su ayaba, su mangwaro, su kankana, waɗannan duk ba sa karɓar lokaci, nan da nan suke lalacewa, ko ba a mai da su abinci ba. Aka je baƙunta, da safe a kawo maka ayaba, da rana a kawo maka kankana, da daddare a kawo maka abarba, da safe a sake kawo maka ayaba, sake haba gudu za ka yi. Haka wannan gina awaki ne. Ka gani? Su kayan marmari ne, sai an ci an ƙoshi sai a ɗan zuba kaɗan a kai. Haddathani Yahya an Malikin an thiqa indahu, wani amintacce a wajensa. Eh, shi ma yana da amintattu. To amma hadisin an ce Abdullahi dan Umar, Imam Bukhari ya rawaito shi ta hanyar Abdullahi dan Umar. An Sulaiman bin Yasarin an Busir bin Sa'id anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi ma saqatis sama'u, abin da ruwan sama ta shayar, wal uyunu, da kuma wanda marmarar ruwa, hanyoyin ruwa, rijiyoyi, wal ba'alu, da kuma guri mai taɓo. Ka san guri mai taɓo akwai ƙasar da ba sai ka ba da ruwa ba, gurin bakin rafi ne ko kuma guri ne mai taɓo, kawai shuka za ka yi ka bar shi kawai zai shawo ruwansa daga ƙasa. Al'ushuru, a fitar da 1 bisa 10. Abinda ka samu in ya kai nisabi, ausaki 300 shine ausaki 5 shine kwano 300, kowane ausaki 60. Shi yasa an ka bi ta kilo yanzu, kwano ɗaya shine kilo 2.5, shine kwano ɗaya. Kilo 2.5 shine kwano ɗaya. Kaga kilo 750 shine daidai da kwano 300. Sai ka fitar da kwano 300, sai ka fitar da kwano 60 60 sau biyar shine 300. To sai ka fitar da kwano 30, shine 1 over 10. Kwano 300 sai ka fitar da kwano 30. In kilo ne kuma kaga duk kwano ɗaya daidai yake da kilo 2.5. In kana son ka buga shi sai ka buga kilo 750. Wa fi masu iya bin nadhi, ina kuma wanda ake yin da guga, da guga ka shayar da ruwan, kaga akwai wahala. To shi kuma nisful ushri, an rage ma, sai ka ba da 1 bisa 20. Idan noman ka ba wahala, Allah ne ya zubo da ruwan da sama, ko rijiyoyi ne suka fito a gurin, bakin teku ne, bakin ruwa ne, bakin rafi ne, sai ka zama ruwan kawai ɗebowa kake kana zuwa, ko hanya za ka yi masa kawai ya shigo, ko kuma wato gurin dama jiƙaƙƙe ne, taɓo ne gurin, kawai shukar za ka yi, ruwan yana na a kwance. To duk wannan kaga ba wahala, sai ka ba da 1 bisa 10. Amma idan kai ka nemo ruwan kake zubowa, ɗebowa kake daga wani guri, ko sai ka yi rijiya mai zurfi, ka sa inji, ka yi ban ruwa, to sai ka ba da 1 bisa 20. Kaga an maka sauƙi. Wato zakka da ana fidda ita daidai, ana raba ta daidai, ba za a samu mai jin yunwa ba. Duk wanda ya noma ya fitar da 1 bisa 10 ko 1 bisa 20 ya ba wa masu larura. Kuma ba wai zama ake kowa yana jira sai ya zama mai larura an bashi ba, kowa zuciya yake ya bayar. Da zuciyar bayarwa ta fi zuciyar karɓa. Yanzu ko zuciyar karɓa ta fi yawa. Da an fara ba mutum to sai ya daina nema. In ba kawai mutum kyauta sau uku to ta zama bashi. Duk wanda kai mai kyauta sau uku a jere, Allah sai ya zo ya ce yaya abin nan da aka saba.
Ba da lada.
In ya zo ka bashi, ya zo ka bashi, ya zo ka bashi, to shikenan ka ɗaure shi a gurin. Sai ya zo ya ce ina haƙƙina? Ai ka bani rannan, ka bani, ka bani, to tunda ka bani sau uku yanzu kullum sai ka bani. In ba haka ba sai ya ta zagin ka cewa kuma in ka kuskura farashin ma da ka saba bashin ya ƙasa. Kamar ya zo ka bashi 10, ya zo ka bashi 10, ya zo ka bashi guda, ya da ka bashi 5 sai ya zage ka. Ta zai 5 ya bani wallahi, ma bai da mutunci.
Ba da lada.
In ba kana da shi sai ka yi haƙuri. Matarka ma kun yi rigima da ita wallahi. Gidanku, ‘yan uwanka.
Kawai wani yaga kana da kuɗi fa a cikin dangi, shi sai ki sana'a. Musamman baba ku tana da rai, sai je ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, ta jima'i ana ta suna a gidan, kuma ka za ka ta siyan raguna. In ka ƙi haɗa ku da babanka ta tsine ma. Akwai wani shi ɗan boko ne, sai je matarsa ɗaya ya ƙaton gidansa, shi kuma yana da ba shi wansa, ya je mata huɗu, mata huɗu, kuma je kama haya ya zuba su a haya. Da kuɗin haya sun kusa ƙara, sai ya zo ya samu uwarsu, "Hajiya, la ilaha illallah, me ya faru ɗana?" "Wallahi hajiya, kuɗin haya." "Inna lillahi, kai ba kira min shi a waya, kai ina kake? Zo ga ɗan uwanka zai biya." Yace to ni da ni ne hudun da na huta. Ni na yi wani ya ji ya yi huɗu. In kuma suka haihu sai ya zo ya fashe hajiya da kuka, sai a sai raguna. Kuɗin makarantarsu duk yake. In kuma baka yi ba ta ce to me amfanin arzikinka, yan uwanka ba su ci ba. Su suna bacci, kai kana can kana nema. Kai, al'amarin mu sai mu fa. حدثني عن مالك عن زياد بن سعد عن ابن شهاب أنه قال: لا يؤخذ من صدقة النخل الجعرور. Alju'ururu wani dabino ne mai bashi bashi mara daɗi. To wannan shi ba shi zaka bayar ba, ba za ka zo ka ba da mara kyau ba. Kamar yadda a awaki da shanu da raƙuma duk mun ce ba za ka karɓi ƙanana ba, ba za ka karɓi ramammu ba, ba za ka karɓi masu larura ba, ƙeƙasassu marasa ƙiba, ba za a karɓi kuma ƙatuwa ba, ba za a karɓi hamula ba, ba za a karɓi to haka shi ma a dabino ba za ka zo ka kawo mana ju'ururu ba. Wala musranul farati, shi ma musranul farati dabino ne mara kyau. Wala azqu bin hubaiqin, shi ma duk waɗannan guda ukun dabinai ne marasa kyau. Qala wa huwa yu'addu ala sahibul mali, amma in ka shuka shi har da shi za a lissafa, amma ba za a karɓi zakka a cikinsa ba. Wa yu'khazu minhu wa la yu'khazu minhu fi sadaqati. Qala Maliku wa inna ma mislu zalika, wancan dabino kala ukun da ba shi da kyau, abin da yasa ba za a karɓe shi a matsayin zakka ba, ya ce ai zalika mislul ganami, kama awaki ne, tu'addu ala sahibiha bisa khaliha, har da ƙananan za a lissafa maka. Wasakhalu la yu'khazu minhu fi sadaqati, amma kuma in ka zo ba da zakka ba za ka karɓi ɗan ƙanƙanin ba. Wa qad yakunu fil amwali thimarun, a cikin dukiyarka za a iya samun 'ya'yan itace, la tu'khadhu sadaqatu minha, amma ba a karɓar zakka daga jikinta. Wa min zalikal burdiyu, daga ce akwai burdiyu, wa ma ashbahahu, da makamancinsa, la yu'khadhu min adnahu, ba za a karɓa daga koma bayansa ba, kama la yu'khadhu min khiyarihi, ba za a karɓi mai tsada ba, ba za a karɓi koma baya ba, sai a zo baina zalika sabila. Wa inna ma yu'khadhu sadaqatu min awsaqil mali, in an zo karɓar zakka na tsakiya ake karɓa, ba mai tsada ba, ba mai arha ba, ba cin burburi ba, ba kuma lalatacce ba. Qala Maliku al'amru mujtama'u alai indana annahu la yukhrasu min ath-thimari, ya ce ba a yin kardadon 'ya'yan itace. Kardado shine a kira ƙwararre ya kalli abin ya ce zai kwano kaza. Ka san wasu Allah ba su basira, in suka kalli abu da ido sai su yi makima. Ko kai suka kalle ka wala su iya faɗan, ba boka ba ne, ba tsafi yake ba komai ba, amma saboda sanin halayyar mutane ce wannan mutumin da ganinsa ba za a yi mutumin kirki ba. Da ganin take-takensa aka ce wannan take-takensa anya mutumin arziki ne. Shi Allah ya yi shi haka wajen criminology da kuma ilimin wato psychology. Da ya kalle ka zai gane kai mai laifi ne ko ya gane ya ɗabi'a ka take, ba tare da kayi magana ba, amma zai maka hukunci. Wasu ba sai ma sun je sun yi karatun ba, haka Allah ya halicce su, suna da kaifin basira da gane abubuwa. To wani da ya zo aka kalli gonarka zai ce dabinan nan zai kwano kaza, kuma lan aka yanke ko dai dan wuce haka kaɗan ko dan kasa kaɗan, amma ba zai yi nisa da haka ba. Haka wanda suka saba ɗaura buhu, da ka aje buhu za su ce wannan bai cika ba, saboda yau da gobe ya daɗe. Wani kuma in ya kama abu ya ɗaga ya sauke, ko dami ne, zai ce zai kwano kaza. Akwai wanda in ya daga dami zai ce wannan damin zai kwano kaza, saboda ya saba yau da gobe. To shi ake kira harsu, abin da baka auna ba amma kai amfani da tunaninka ko lissafinka ko ƙwarewarka ko iyawarka ko gogewarka ka ba da misali da wannan.
Illa an-nakhilu wal a'nabu fa inna zalika yukhrasu. Yace amma dabino da inibi, tunda su ana cin su ɗanye, ana cin su busassu, su ana iya auna su da ƙwaƙwalwa, wato a yi musu kardado. Hina ya budu salahuhu, shi ma sai in ya fara bayyanan nuna. Yanzu kaga zuwa ake ma a siye yabanyar tun kafin abu ya nuna, an gama ciniki. Wasu 'yan kasuwa saboda zalama ba za mu a bari abin ya nuna ba, an je an gama ciniki. Wai saboda kakka siyar, tun ana kaiwa kasuwa a siya, to wani sai bi ka gona ma kafin ka gama noman ya siye, ya babba rance. Wa yahillu bai'uhu, kuma sai da shi yayi lokacinsa yayi. Wa zalika anna thamara an-nakhili wal a'nabi yu'kalu rutaban wa inaban. Yace domin waɗannan dabinan, shi dabino, inibi da dabino, ana cin sa ɗanye kuma ana cin sa busasshe. Fa yukhrasu ala ahlihi li tawsi'ati ala nas. Da haka sai a wa mutane awansa tun yana ɗanye saboda sauƙaƙa wa mutane da yalwata musu. Wali Allah ya kuna ala ahadin min zalika diqun, don ka a samu kunci, mutum yana so ya ci abinsa kuma ba a zo an auna na zakka nawa zai kai ba. Fa yukhrasu zalika alaihim, sai a zo a auna, summa yukhalla bainahu wa bainahu bainahum wa bainahu, sannan a ba su su ci gaba da cin abinsu, an san nawa ne ya kama zakka. Ya akulunahu kaifa sha'u, thumma yu'adduna minhu zakata, su ci gaba da cin abinsu, in lokacin zakka ya su fidda zakka alama khurisa alaihim, gwargwadon yadda aka auna. Mutum yana so ya ci abinsa, amma in ya fara ci ai kaga zai ci hadda na zakka. Amma in ya kira ƙwararre ya zo ya ce zai kwano 1000, shikenan, je ka ci abinka, an san zakka kwano 1000 za ka fitar. Zakka kwano 1000 kwano nawa kenan? 100 ko kwano 100 in noma ne na damuna. In ba na damuna ba ne kuma kwano 500, 1 bisa 20. Ƙala malikun fa amma ma la yu'kalu rataban, abin da ko baya ciyuwa ɗanye sai an bashi ya bushe. Wa inna ma yu'kalu ba'da hasadihi min al-hububi kulliha, wanda sai an girbe tukunna ake ci. Fa innahu la yukhras, wannan ba a auna shi da ka, sai an auna shi da kwano ko da nauyi ko da sikeli. Wa inna ma ala ahliha fi ma iza hasaduha, ya ce wannan yana kan masu shi idan sun girbe, wada kuha, sun cashe, wa ɗayyabuha, sun kuma tankaɗe, wa khulsat habban, an fidda ƙwayar, an yi casa, an yi bayan casa sai me? Shiƙa, an yi shiƙa. Fa inna ma ala ahliha fiha al amanatu, to wannan an ba su da amana, su faɗi gaskiya. Yu'adduna zakataha idza balaga zalika ma tajibu fihi zakatu, idan ya kai zakka sai su fitar. Wa hadha al-amru allazi la ikhtilafa fihi indana, wannan shine abin da ba saɓani a gurin. Qala maliku al-amru al-mujtama'u alaihi indana, abin da aka samu haɗuwar kai a gurin mu, in yana nufin Madina kenan. Dan shi ma Malik baya yawo, yana nan Madina, kuma karatun dama a Madina yake. Yawwa, karatu yana Madina, Maliku yana Madina, aka sai dai a zo a ɗiba. Annan nakhala yukhrasu ala ahliha, ya ce dabino ana kardadon a auna shi da kardado a bisa masu shi. Wa samaruha fi ru'usiha, gashi kuma ba a ma riga an girbe ba. Iza taba, in dai ya nuna, wa halla bai'uhu, ya kai lokacin da za a siyar, wa yu'khazu minhu sadaqatuhu tamran, sannan in ya bushe sai a karɓi zakkar indal jidadi, lokacin yanka. Fa in asabatu thamarata ja'ihatun, idan wata annoba kuma ta zo ta faɗawa abin, ba da an tukhurasa ala ahliha, bayan an riga an auna shi cewa za ka yi zakkar kwano 1000, sai kuma bala'i ya faɗa masa, annoba ta faɗa. Wa qabla an tujazza, tun kafin a yanke, fa hadat ja'ihatu bi thamari kullihi, kuma wannan musifa ta faɗa abin duk ya ƙare gaba ɗaya, to fa laysa alayhi sadaqatu, ba zakka. Mutum ne noman dabino, sai da ya gama kaf, aka zo aka auna aka ga zai kwano 1000, aka rubuta cewa idan ya tsinke zai fitar da zakka kwano 100, shine 1 bisa 10. Sai kawai ga burburi, sai ya zo duk ya cinye dabinan.
Kaga yanzu shi ma ya rasa, to wa zai ba zakka? Shi ma ya za a yi layi masu karɓar zakka a wannan shekarar. Imam Malik ya ce ba zakka a kansa. Fa in baqiya min ath-thamari shay'un, in ku abin da ya ragowa din ya ragowa, ya bulugu kamsata ausuqin fasa'ida, zai iya kaiwa kwano 300 bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama, da ma'aunin annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai zai kai wannan da ma'aunin annabi sallallahu alaihi wasallama ko?
Ya ba da lada.
In dai zai kai da ma'aunin annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sa'in nabi. Ukhiza minhum zakatuhu, sai a karɓi zakka, wa laysa alaihim fi ma asabatu ja'ihatu zakatu, wanda asara da annoba ta fadawa wannan babu zakka akai. Wa kadhalika al'amalu fil karmi aidan, haka za a yi inibi ma. Wa idza kana lirajulin qita'u amwalin mutafarriqa, idan mutum yana da dukiya a guri daban-daban, aw ishtirakun fi amwalin mutafarriqa, ko yana da tarayya a cikin dukiya amma gurin da dukiya take daban-daban, la yablu kullu malin sharikin, la yablu malu kulli sharikin, amma kowane abokin tarayyar nan ba zai kai zakka ba, au qita'uhu, ko kuma wannan yankin nasa ma fi zakatu, ba zai kai zakka ba. Wa kana iza jumi'a ba'du zalika ila ba'd yablughu ma fi zakatu, amma in an hada nasa da nasa da nasa zai kai zakka, fa innahu yajma'u wa yu'addi zakata. Kaji wani fiƙo ne Imam Malik. Kai ne ka je Kura ka shuka shinkafa, ka je Bunkura ka shuka, ka je Tudun Wada ka shuka, ka je Takai ka shuka, sai aka samu kwano 100 a can, 50 a can, 150 a can, amma duk naka ne ai. To in ka haɗa zai kai 300, zai kai nisabi. To kaga za ka yi zakka tun da duk naka ne. Ba za ka ce ai can bai kai ba, can bai kai ba, can bai kai ba, can bai kai, amma in ka haɗo shi a gida ya kai ai, kuma duk naka ne, to dole ka yi zakka. To sai muka haɗu muka ce to duk nan gurin mu nawa ne, muka ƙirga kanmu, sai muka ce mu je mu ce gwamnati ta bamu guri za mu noma. Sai ta je ta bamu eka 100. Sai muka haɗa kuɗi gaba ɗaya sai muka yi noma. Kowa nasa nan bai kai 300 ba, amma aka kalli gonar kuma za a ga ya kai ma dubu nawa. Amma da kowa za a ware masa nasa kuma ba wanda ya sami 300, akwai zakka? In aka kowa ba zakka kenan, tunda kowa aka bashi nasa bai kai nisabi ba. To ba za a kalli gona a ce ai abin fa da yawa, a ce yanzu kai duk kuɗin na ce ba ku da zakka. Ta ba kuɗin ka gani ba masu kuɗin ba. In kowa ya zara nasa, to nasa bai kai ba. Kamar yanzu ne kowa nan ya bada miliyan 1 mu haɗa mu ka fara kasuwanci, kuma a ce misali miliyan 1 bata kai nisabi ba, sai aka ga miliyan 200 ana kasuwanci da shi, mu 200 ne, kowa ya bada miliyan 1 ana kasuwanci, kuma ba a ga muna zakka ba. So da kowa nasa ɗaiɗai ne, kuma aka ba kowa nasa bai kai zakka ba. Amma ka kalle su zaka gan su da yawa, amma kuma an koma ga masu su zaka ga ba wanda nasa ya kai zakka. To shi yasa wata ran zaka ga kuɗi da yawa ka ga ba a musu zakka, to wataƙila masu su ne daban-daban, haɗin gwiwa ne ko ishtiraki ne. To amma kai naka da zaka ce to nan kana da shi, can kana da shi, can kana da shi, in ka har haɗa zai kai nisabi. To kai kowa ba zai ba, kai tunda kana da wasu da za a haɗa da wannan ya kai nisabi, to kai wajibi ka yi zakka. Shine abin da Imam Malik ke faɗa nan. To nan za mu tsaya ko? Sai mu tashi babu zakatul hububu wa zaituni. Duk waɗannan abubuwan mu ba ma noma su. Eh. Allah ya sa mu dace.
Amin.